Ƙasan America ta kaɗo jirgin ƙasan Iran, surveillance drone, wanda yake bibiyan Abraham Lincoln carrier jirgin America, yana duba duk wani movement nashi, yana ba da bayanan sirri wa ƙasan Iran, wanda ƙasan America ɗin suka ga cewa kaman barazana ne gare su, sai suka yi amfani da jirgin F-35 ya je kaɗo wannan drones ɗin. Ƙasan Iran suna gano cewa an kaɗo wannan drones ɗin, sai suka ƙara tura wani jirgin surveillance drone ya ƙara zuwa yana leƙe musu asiri akan movement ɗin jirgin Abraham Lincoln, a ga cewa wani irin ƙudiri ne suke so su gudanar, wani irin movement ne suke yi, yana bibiyan shi. Wato bari in gaya muku wani abu, ƙasan Iran cannot be intimidated. Baka isa ka ba wa ƙasan Iran tsoro ba, baka isa ka ci mutuncinsu ba, saboda suna da ƙarfin soja. They have all the capabilities now. Duk wani abin da ake tunanin cewa a duniya wanda ƙasa take da shi wanda za ta zama tana da ƙarfin soja, ƙasan Iran tana da shi. Tsoro Iran ba su da shi, Farisawa ne, mutane ne wanda ba su da tsoro. They are really resilient, suna da jajircewa a duk abin da suke nema. You understand? Kuma suna da haɗin kai. In fact, wannan Islamic Republic Guard Corps ɗin, wayannan da kake ganin su, mutane ne wanda suke da jajircewa, suka yarda cewa za su kare kansu, za su kare ƙasansu da kuma addininsu. So don haka ba wani abubuwan da zai ba su tsoro, suna da haɗin kai. Ko da akwai gurɓatattu a cikinsu wanda ake amfani da su, wanda aka yi amfani da su suka yi zanga-zanga, suka fara ƙone-ƙone wa ƙasansu. Kowane ƙasa akwai gurɓatattu, ko ina akwai gurɓatattu. Amma ina tabbatar muku cewa a yanayin structure na ƙasan Iran, shugabancinsu shine zai wahala su rushe. Dalili a nan shine babu son kai a cikin shugabancinsu. Babu son kai cewa ni zan ci gaba da mulki har abada. Ba kuma a ce idan, in fact, kana mutuwa za a ɗaura wani, kafin ka mutu ma za a ɗaura mataimakinka wanda zai gaje ka. You understand? Ko a kafin ma in a fagen yaƙi aka kashe ka, akwai mataimakinka wanda yake jiran ka, kawai zai ci gaba ne, ba wai sai an jira a naɗa shi ba. Su haka suke mulkin su. Already akwai systematic structure. They are organized, suna da organized system of government wanda already babu wani wanda za a cire shi ya zai musu illa. Kowa zai iya abin wannan, kuma da intelligence, kuma suna da scientists, sun iya ƙere-ƙere, mutane ne masu ilimin ƙere-ƙere. Kar ku manta ba ku yi following ɗina, kowa ya danna follow, duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, for more information.